A cikin sashin Gani da Ido, cikin shirin Gari Ya Waye, sashin da ke zaburar da matasa, 'yan mata da matan aure, har da masu naƙasa ta musamman da su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. To a yau ma sashin ya ƙara kicibus da wata mace ce, mace mai kamar maza. Malama Rukayya Ya'u matan aure ce mai naƙasa, wanda hakan bai sa ta zauna tana jira sai dai a bata ba. Sai ta rungumi sana'ar noman shinkafa, inda tuni sashin Gani da Ido ya ziyarci wannan gona. Kuma mun zanta da ita, ta mana cikakken bayani game da farin cikinta da wannan sana'a. Ga yadda zanta tamu ta kasance tare da ita.
Ni harkar noma abu ne da ya daɗe yana bani sha'awa, kuma yana bani sha'awa sosai. Sannan akwai uwata kuma kakata, ita ce Hajiya Ramatu Abdullahi da take garin Barakallahu. Tana noma iri-iri. Za ta kira ni ta ce, "Rukayya, zo mu je gona." Idan na je gonan nan nata, yana ban sha'awa. Takan noma shinkafa, masara, waken suya da gyaɗa da dawa, duk da sauransu. Nakan ce mata, "To ni kan umma ina son noman nan." Za ta ce min, "Kai Rukayya kenan, ya za a yi ki noma?" Na ce, "To ke umma, yanzu da kike yi fa, ya ake kike yi?" Ta ce min, "To ai kin ga yanzu ina sa ma'aikata kuma in dan taba da kaina." Na ce, "Ni ma umma haka zan yi, duk yanda kika gani wallahi noman nan ni ma zan iya shi insha Allah." Sai ta ce, "To bari dai a zo a nemi gona ki fara noman nan mu gwada mu gani." Na samu gona na fara da yar kaɗan, Allah ya sa mishi albarka. Kafin bana na nemi wannan gona aka bani aronta, ba tawa bace, an bani aro ne idan na noma in tashi, domin masu gonan suna nan tare suna wannan. Da na zo na sa shinkafa a nan, ta ce, "To a ƙara neman wata gonan mana Rukayya, tun da abin da nake kike son ki." Na ce mata, "Eh, insha Allahu ina son in yi." Ta ce, "Noma fa sai an saka jari." Na ce, "To in Allah da umma zan sa ki taimaka mu da addu'a da wannan." Na samu mahaifiyata na bata labari, da mahaifina ya ce ba damuwa, a sa addu'a. Da na samu wurin nan aka zo aka yi feshi kafin a wannan, da aka fesa magani duk ciyawan ya mutu. Sannan sai aka zo aka yi huɗa. Da aka yi huɗa sai aka zo aka shuka shinkafa. Yanda naga tana shukawa ta haɗa shinkafan nan da taki a shuka, ni ma sai na ce bari in cikin hukuncin Allah da na yi, insha Allahu kaga yanda gona yabanya ta kyau sosai iya kallon ka.
A wannan shekaran kika fara koko kin fara wannan noman ne tun kafin ki aure?
Gaskiya na fara noma ne da aure na, amma ban taɓa noma wanda ya girman haka ba irin wannan shekara. Shi yasa nake roƙo zuwa ga gwamnati, ga masu hannu da shuni wanda Allah ya hore musu, da su tallafa mana yadda za mu farfado da noma.
Kafin kamar me da me kika noma?
To alhamdulillahi, akwai masara da na noma, na shuka ta, tana nan, insha Allahu zan kai ku zuwa ga gonan nan. Sannan akwai waken suya ma da na shuka, a yanzu haka suna nan, su ma sun yi kyau sosai, da waken suya da masara da shinkafa. Sai farin wake da nake son in noma, wurin yana nan an yi min feshi, amma bai ciyawan bai wannan ba, kafin a zo a yi huɗa in shuka farin wake, ba riga na saka shi ba yanzu.
To duba da cewa ke mace ce still kuma matan aure, amma gashi har da ke ake shiga cikin gonan kina ciro, wato kina taya su waɗanda suke noma wannan wurin aiki. Ba kya samun jin wani iri a matsayin ki na mace ki ganki kwatsam a cikin gona?
Ni duk lokacin da na zo gonan nan wani farin ciki nake ji. Idan na shiga ina dan tattaba ciro ɗin nan, ina karkadewa, ina watsarwa, ina duba, wallahi daɗi nake ji. Kuma sai in ji ni ina cikin farin ciki da annishuwa a duk lokacin da na zo gonan nan. Shi yasa nake sha'awar in zo a dan taɓa aiki da ni domin in ji daɗin wannan ɗina.
To duk da cewa kowane lokaci kina cikin wannan gona, kina har kina samun lokacin mijinki duk da kuma 'ya'yanki?
Sosai ma kuwa. Dan ba zan fito gonan nan ba sai na san na kammala yarana, na musu aiki, na musu abincin da za su ci na kari, na shirya su sun tafi makaranta, sannan in kama hanya in shirya in zo gona. Idan na zo gona zan samu kaman awa 2 a cikin gonan nan, in koma gida in yi harkoki, in gudanar da harkokina na gida.
To wani ƙalubale kike fuskanta duk da cewa ga yaran, ga mai gida, ga kuma hidimomin wasu, amma kuma kikan tashi ki shigo cikin gonan domin na kanki, wani irin ƙalubale kike fuskanta?
To alhamdulillahi, ƙalubalen da nake fuskanta ni dai na farko ina magana akan mata, 'yan uwana mata, da su dage, domin yau in ka tsaya ka ce sai an maka, ko namiji ne kake ce mishi ba ni yau ba ni gobe, to jibi fa in zai baka ba zai baka cikin farin ciki ba. Zai duba ya ga kullum ka dame shi da bani bani. Sannan in kuma dan uwa kake da shi mai hali, ka ce mishi yau ya baka gobe ya baka, wallahi jibi in ka je zai ce ku ce mata ina bacci.
To wannan abun ni a rayuwata bana son shi, da zan kasance kullum yau in ce a bani, gobe in ce a bani, jibi in ce a taimaka min. Gumma mutum ya samu abin da zai taimaka min jinjina, wanda zan dogara ga Allah, in dogara ga kaina, har wani shi ma ya zo ya ci arziki a ƙarƙashina.
To Malama Rukayya, bayan shi wannan noma da kike, akwai wasu sana'o'in da kike haɗawa da shi ne, ko shi kaɗai noman kika riƙe?
Ah, alhamdulillahi, akwai sana'o'i ko sosai. Domin in ka shigo garin Barakallahu ka ce kana neman Rukayya mai sai da gadaje, ai gidana za a kawo ka. Ina sai da gadaje da katifu da kaya dai na ɗaki wanda ya samu. Ina saidawa, ina siye. In za ka sai da tsofaffin naka, nakan duba in siya. In za ka yi sababbi, in maka duka. Ban tsaya a nan ba, a noma kaɗai.
To wani alfanu kika samu da wannan bige-bige na a siya shiga nan a tashi nan, duk da cewa kina da nakasan, amma bai sa zuciyanki ya mutu kin jira a baki ba, gashi kin tsina kin ma tsaya da kafanki? Wani alfanu kika samu a rayuwanki?
Kai, alhamdulillahi, alhamdulillahi, na gode ma Allah, don gaskiya na samu alfanu sosai, saboda ina sana'an nan nakan taimaka a cikin sana'o'in da nake, har ina taimako. Bayan wannan sana'o'in kuma ina da ƙungiya. Amma ina kira ga gwamnati, ga masu hannu da shuni, da su taimaka mana mu 'yan garin Barakallahu. Tallafin da ake ba da na gwamnatin ma wallahi ba ma samu yawancin. Ni dai a wannan shekarar ne kawai zan ce na samu wannan shinkafa da aka bani, sai dan buhun taki buhu ɗaya.
Tun isan lallai Hausawa sun ce laƙasa ba kasawa ba ne. Da fatan sauran masu naƙasa ta musamman za ku yi koyi da halin Malama Rukayya domin ku nema kanku, domin kuma ku zamo masu dogaro da kawunanku. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu.